Yau na samu, gashi nan ta yi bayan, ta yi bayan nan, duk shine trading ɗin da ne. Tun da safe na shiga na tasa ta har zuwa yanzu. Gashi nan muna da misalin ƙarfe 4 da minti 9. Idan kun duba daga ƙasan nan, ga abin da na samu a yau, dala 600.31. Kwatankwacin nawa ne kenan a kuɗinmu na Najeriya? To saboda haka za ku duba, na yi losing na gurare daban-daban tun daga nan duk ina ga minus, minus, minus. Gashi nan duk za a gani. Gashi nan, to ga su nan, nan kuma ina ta positive, positive. Gashi nan, gashi nan, gashi nan, gashi nan. To wannan trade ɗin kenan. Akwai hanyoyin dabara, shine ake kira scalping. Ban saita market na akan wai idan ta kai wani guri zan cire ba, ko kuma in bata kai ba zan cire ta. A'a, na tsaya na tasa ta ne, wanda ake kira scalping. Dalili ko ina so in hora kaina ta kowane ɓangare using da kasuwa domin samun riba. Alhamdulillah, kuma abubuwa suna ci gaba kamar yadda da daman abokai da 'yan uwa suke nuna suna son harkar. Kuma mun sa muna so mu ƙara encouraging ɗin mutane, duk abin da kake so kana gani, babu abin da zaka ce zaka same shi cikin sauƙi. Dole ka miƙe ka dage. Ba zai taɓa yiwuwa a ce wai abun nan yana zaune zai zo ya same ka ba, no. Wannan ba zai yiwu ba, ba magana ba ne. To amma me, in ka dage da kuma addu'a da mai da hankali, duk wani abu mai sauƙi ne. Domin abin da yasa nace mai sauƙi ne, duk abin da ka san shi ka san shi, sai dai ka buƙaci waninsa. Jiya ban san menene stochastic oscillator ba, amma yau da na ƙara duba wani bidiyo sai na ƙara ganin ina ya dosa. MACD ranar da na fara duba bidiyon abun sai na ga kamar surutu yake, domin Turanci ne suke. To a hankali a hankali ina ji da na gani, sai yau da na ƙara duba sai na ƙara fahimta ina aka dosa. To duk wayannan haka abubuwan suke, kamar yadda duk ga trade ɗina nan, ga yanayin kasuwa kuna ganin.